Aliyu Sani Madakin Gini shine dan majalisar da ya fara yin tituna lungu da saƙo. A yanzu magana da nake maka, a Gobirawa, je ka layin 'yan mata ka gani, layin mai unguwa, tana layin tsohon banki, ga tituna nan suna bai an saka fitilu. Yanzu ga layin malam mai shiriniya zai balle har makarantar madaki, ana ta fama. Kuma still yanzu ma akwai akan layin falawa wanda za a zo a ci gaba da yi, akwai biyar za a sake yi banda wannan da ake yi. Wannan ba ni da wani abu da zan iya ce masa, fatan Ubangiji Allah ya sa ya ta yi. Na ji yara suna wani tashi wai a ban masa kayansa. To mu dama already mun ban masa, kuma mun so ya ta yi kawai, in ya gama mai kare kujerai.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko ina so mika godiyata ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu rai da lafiya kuma ya nuna mana wannan lokaci mai albarka. Ina so mika saƙon godiya ga jagora na, wato Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, a bisa tiri-tiri da yake ta fama da mu 'yan ƙaramar hukumar Dala, iya ta kai da kawowa a kanmu. Da wannan na zo gidan rediyo mai albarka irin naku na Freedom Radio domin ƙara janyo hankalin magoya baya da masoya har da ma maƙiya don su gane manufofin Aliyu Sani Madakin Gini akan wannan wakilci mai albarka da muka tura sa.
Dangane da abubuwan da kake cewa ka zo za ka yi godiya a kansu, kamar me da menene?
To alhamdulillahi, mun ga ci gaba kuma muna ganin ci gaba a ƙaramar hukumar Dala tunda Aliyu Sani Madakin Gini ya hau kan wannan kujera ta ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala kuma mataimakin marasa rinjaye na majalisar Najeriya gabaki ɗaya. Na zo wannan gidan rediyo mai albarka ba don komai ba sai don in janyo hankalin magoya baya akan wanda suke ta mana ƙorafin ana saka fitilu a gurare wasu, wasu kuma ba a saka musu. To ba haka ba ne ba. Dalili na a nan shine wannan fitilu da ake sakawa, akwai tituna da Aliyu Sani Madakin Gini yake yi a ƙaramar hukumar Dala wanda sun kai guda biyar a yanzu haka a cikin wannan shekara ɗaya da ya akan kujerar nan tamu. So sai ake saka wannan fitilu left and right akan dukkan wani titi wanda ake so za a yi da wanda ma aka yi. Ka ji dalilin saka wannan fitilu da muke yi, ba wai an zaɓi wasu ba ne ko an wofantar da wasu ba.
Na'am, to dangane da waɗanda suke ƙorafin cewar su kamar an mai da su gefe, su ma nan gaba akwai shirin za a samar musu da su?
Insha Allahu akwai tituna nan gaba da za a ƙara fito da su guda biyar banda wannan guda biyar da aka yi. Hasali ma ina so in miƙa saƙon ban gajiya gare sa da ya zo tun daga Abuja don ya zo ya ƙaddamar mana da tituna guda biyu da aka gama daga cikin wannan biyar da kullum muke zuwa gidan Freedom Radio mu sanar cewa yana yin titina. To alhamdulillahi, wannan sati ranar Lahadi ta wuce, mai girma leader ya zo da kansa ya ƙaddamar da guda biyu, ɗaya daga cikin Yalwa, ɗaya a Gwammaja.
To dangane da wutar sola wadda ita rana take zuƙa ta yi amfani, akwai wutar NEPA, mutane suna ta ƙorafi musamman a ita ƙaramar hukumar Dala.
Ai ina ganin wutar NEPA mu mun tura sa don ya je ya kare mana mutuncin mu da al'adunmu da addinin mu, amma bai tsaya iya nan ba ma. Maganar wutar NEPA, babu wani lungu da saƙo da in dai akwai ƙorafi abin da ya shafi transformer da Aliyu Sani Madakin Gini baya ɗaukar kuɗi masu nauyi ya ba da. Ko jiya ma ya cire kuɗi masu nauyi ya ba da a transformer guda uku. Ɗaya daga ciki ma daga cikin mazaɓar da na fito da Gobirawa, layin Aisha Supermarket, ta fito da daga ciki. Wannan jiya jiya ma kenan.
To akwai bayani tunda ana magana haske yana da nasaba da abin da ya samu ya yake da alaƙa da harkar tsaro.
Na'am.
Yaya batun tsaro a ƙaramar hukumar Dala? Akwai wani yunƙuri da yake
Ai dai kamar allura kake min ne. Ai Aliyu Sani Madakin Gini in ka ji an ce baya goya marayu, to wannan shine. Ai ina ganin akwai ɓangaren tsaro da kai magana, ko a yanzu haka a bayan Dala ana gina outpost. Shine mutumin da ya fara ɗaukar kuɗi masu nauyi ya ba hukumar tsaro domin a gina wannan outpost ɗin, ba don kuma ba don a tabbatar da tsaro a ƙaramar hukumar Dala.
Bayan Dala, Dala wannan ta cikin birni?
Ya wuce wai.
Inda ake yawan samun faɗan.
In Allah ya ɗauka, to outpost ake ginawa. Shine mutum na farko da ya fara bada kuɗi masu nauyi wanda babu wanda ya bada irinsu a yanzu haka.
Kasancewar ana alaƙanta wannan faɗace-faɗace da ake a unguwanni da rashin sana'o'i, akwai wani yunƙuri da shi yake na ganin cewar matasan an samar musu da ayyukan yi?
Ai kusan dai in ƙara maimaitawa, duk abin da kake faɗa kamar wanda kana zaune ne ake yin sa. Ina ganin ko a yau yau ɗin nan ma akwai kuɗi masu nauyi da ya ba wata ƙungiya da ta bijiro da irin wannan aikin don ta tallafa wa matasa a koya musu sana'o'i don su rage zaman banza.
Nan ma dan in dai labari ya isa kunnensa, to magana ta ƙare. Daidai lailatul qadar kenan.
To, dangane da wannan batu, tunda ƙaramar hukumar Dala ƙaramar hukuma ce wadda take da faɗi sosai. Kuma ka yi maganar tituna, akwai waɗanda har yanzu kamar misalin suna ganin yanayi na damuna nan da yake zuwa, titunan unguwar nasu ma ko 'yan adaidaita sahu ka tare ka ce wannan unguwa ba sa son zuwa.
To kamar wace unguwa kenan? Kai ne ɗan jarida.
Kamar unguwar Kurna haka da sauransu.
Ai unguwar Kurna ana magana su ɗan Kurna in dai bai gode Allah ba, to me zai yi? Aliyu Sani Madakin Gini shine ɗan majalisar da ya fara yin tituna lungu da saƙo. A yanzu magana da nake maka, a Goburawa, je ka layin 'yan mata ka gani, layin mai unguwa tana layin tsohon banki, ga tituna nan suna bai an saka fitilu. Yanzu ga layin malam mai shiriniya zai balle har makarantar madaki, ana ta fama. Kuma still yanzu ma akwai akan layin falawa wanda za a zo a ci gaba da yi, akwai biyar za a sake yi banda wannan da ake yi. To shi dan Kurna akwai aikin da nake so jama'a su fahimta, ba a komai ne aikin ɗan majalisa ba. Akwai aikin gwamna, akwai aikin ɗan majalisar tarayya, akwai aikin ɗan majalisar jiha, akwai aikin chairman local government ma. Amma Aliyu Sani Madakin Gini ko ina saka hannunsa yake yi. Mu yan Kurna babu da magana abin da ya shafi wannan main road na Katsina Road, ba aikin Aliyu Sani Madakin Gini bane. Amma lungu da saƙo wanda ya shafi ƙaramar hukumar Dala, in Allah da in dai an faɗi ƙorafin ya je kunnensa, wannan kama an yi an gama.
To ya ɓangaren ilimi?
Da fa duka kenan. A ɓangaren ilimi, ni ina ɗaya daga cikin mataimakin ciyaman ɗin wannan harkar ta ilimi. Don in Allah ya kai mu da rai da lafiya, nan sati 2 za mu yi gayya, kuma in jarida ban baku a baya ba, muna gayyata ku, za mu yi biki, gagarumin biki na ƙaddamar da ɗalibai mutum 1000 da Aliyu Sani Madakin Gini ya ɗauki nauyin karatunsu tun daga level 1 har su gama, har level 4 har ka gama. Kai yan ɓangaren lafiya akwai automatic ticket ma na aikin yin Allah ya yarda. Wannan mun gama babin sa tuntuni.
Kammala karatun kenan.
Insha Allah. Kuma makarantu, dukkan wata makaranta ta gaba da secondary school in dai a jihar Kano take, babu wadda ba mu da ɗalibi ɗan ƙaramar hukumar Dala wanda Aliyu Sani Madakin Gini ya ɗauki nauyin karatunsa. Wannan ni ga ne ba jiyo ba, domin ina daga cikin wanda da ni ake wannan tiritiri ma da wannan ɗaliban. Wallahi babu ƙanina ko ɗaya, babu ɗan gidan Aliyu Sani Madakin Gini ko ɗaya a ciki. Ni a kai hasali a unguwar ma ni ban ko mutum ɗaya. Da kai na ma kenan da yan unguwar ba su kawo takardunsu an ɗauke su ba. Lokacin da muka saki portal ɗin, mutane suna ganin kamar 'yan siyasa sun sa faɗan magana ba za ta yi ba, amma shi ba haka yake ba. Idan ya ce maka wannan abun fari ne, to fari ne. In ya ce maka ko ba zai ba, ba zai ba, zai yi, zai yi. Haka halinsa yake, mai faɗa da cikawa kenan.
Ka san 'yan siyasa ana zargin su da cewa idan irin wannan damammakin suka zo, galiban ba su fiye faɗa ba, sai na jikinsu ne suke samu. Ko ba ku mutane abin bane shi
To mu namu yana da bambanci, domin da Aliyu Sani Madakin Gini ya so irin haka, 'yan siyasa zai nema ya ce musu ku kawo mutum 10, mutum 20. A'a, kawai ce aka yi, in dai kai ɗan ƙaramar hukumar Dala kake, in a jam'iyyar APGA kake, kai in jam'iyyar 'yan wuta kake, in dai kai ɗan Dala ne, ka kawo mana indijin mu tabbatar kai ɗan Dala ne. Aliyu Sani Madakin zai ɗauki nauyin ka har ka gama karatu, kuma banda allowances da za a rinka baka duk wata. Akwai allowances da ake ba ɗaliban kansu, amma mun koma yanzu shi muke biya ma. Ba magana wani ɗan siyasa ko wani, kawai in dai kai ɗan Dala ne, ka je kai ilimi kawai. Aliyu Sani Madaki ya zama shine uwa shine uba a fannin ilimi.
Tunda harkar ilimi tana da faɗi da yawa, bara mu ɓatta haka. Mu koma kan batun samar da ruwan sha, duba da cewa yanayin daga ƙaramar hukumar Dala, abin da ya yi mazaɓar Goburawa har zuwa can Rijiyar Lemo da sauran suna da matsalolin ruwa. Ya batun samar da ruwan
To alhamdulillahi, dukkan wata tambaya da kake mun, kafin ka min ita kusan kamar shi ɗan majalisar ma kake ita. Ɓangaren ruwa, ina ganin na baka kamar assignment kai ɗan jarida, ka tambaya ko ka bincika ka gani. A ƙaramar hukumar Dala muna da mazaɓu 12 a Dala. Aliyu Sani Madakin Gini kuma shine mutum wanda ya je gina borehole guda 10 a mazaɓu 12 nan, saura mazaɓu biyu su ne ya rage wanda ba mu gina wannan borehole ɗin mai amfani da hasken rana, wato solar. Duk kowane borehole an gina shi, an ɗora tankuna manya a sama don al'umma zo su amfana da wannan ruwan. Already wannan ma an riga an yi shi tuntuni an gama. Mazaɓu biyu ne suka rage a cikin 12 nan da biyu.
To, dangane da wannan batu na harkar samar da ruwan sha, Ba mamaki akwai wasu ayyuka da kuka ƙudiri a nan gaba wanda ya kamata a ce an gaya mutane.
Na'am.
Akwai abubuwan da suka rage ko kun gama?
Eh, to ai ka san ba ni ba mutum ne mai fiye son in zo in faɗi abin da ba shi bane ba. Amma dai ina so in yi wa 'yan Dala albishir cewa ayyuka yanzu aka fara, domin in aka yi haƙuri shekarar mu ɗaya akan wannan kujera muka ƙirƙiro wannan ayyuka bila adadin, banda magana kai motion, banda magana ɗaukar nauyin karatun yara kyauta har su gama. Ɗan secondary school ma ba mu basu a baya ba, ɗan primary school ma ya ba mu dama mu je mu nemo uniform ɗinsu in sun yage. In kai ₦200 ana binka a makaranta, Aliyu Madaki zan bi shi zai ɗauki nauyi, banda harkar titina, banda harkar ciyarwa, banda harkar albashi da ake ba mutane. Baka da san hawa baka san sauka ba.
Kana zaune kawai za a kira mai girma ciyaman Falaki, zai kira ka ya ce ga saƙon ji Aliyu Sani Madakin Gini. Wannan so mun taɓa kenan. Amma in dai ka san daidai, ko makiyinsa ne kai, ka san Aliyu Sani Madakin yanzu ba a san mutum ba ne a ƙaramar hukumar Dala, ba taɓa ɗan majalisa irinsa ba.
To daga ƙarshe, duba da yanayi na lokaci, da me za ka rufe mana?
To daga ƙarshe ina wa kowa fatan alkhairi, tun daga kan jagoran namu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan mu dan arziki irin albarka, wato Abba Kabiru Yusuf. Ubangiji Allah ya taimake sa akan abin da ya sa gaba. Uwa uba, ina so in miƙa saƙon godiya ga shi jagora na, mai gidana kuma yayana, wato Honorable Aliyu Sani Madakin Gini. Wannan bawan Allah, ni tsakanin da shi bani da wani abu da zan ce masa, domin ya fi da ni kunya. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ko jiya mazaɓata ta rabota da naira miliyan 1 ta ɓangaren transformer. Wannan bani da wani abu da zan iya ce masa, fatan Ubangiji Allah ya sa ya ta yi. Na ji yara suna wani tashi wai a ban masa kayansa. To mu dama already mun ban masa, kuma mun so ya ta yi kawai, in ya gama mai kare kujerai. Wannan shine fata na na ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.